Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku maraba da zuwa a wannan shiri mai tarin albarka, shiri da yake gabatar muku da hukunce-hukuncen azumi da kuma abun da abu mas'aloli da ke da alaƙa da azumi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan azumi lafiya. Ubangiji Allah kuma ya maimaita mana shekaru masu yawa masu zuwa. Allah ya sa mu ga baɗin baɗaɗa, ya kuma sa muna cikin lafiya da ƙoshin lafiya da aminci da kuma wato wadatan zuci. Yau za mu yi bayani in Allah ya so akan ladubba da kuma abubuwan da ya dace mai azumi ya yi su a lokacin da yake yin azumi. Lallai kowace ibada tana da ladubba, tana da ladubba da ya kamata a ce mai yin wannan ibada ya kula da su. Daga cikin ladubba da suke da muhimmanci a lokacin azumi, na farko shine yawaita karanta Alkur'ani. Kamar yadda muka sani, a azumin watan Ramadan aka saukar da Alkur'ani mai girma. Don haka azumin watan Ramadan, azumin wato lokacin watan Ramadan gaba ɗaya lokaci ne na Alkur'ani. Imamuna Maliku rahimahullahu ta'ala ya kasance idan lokacin azumi ya yi, to yakan tsaye da dukkan darussansa, ya keɓe lokacin gaba ɗaya wa Alƙur'ani mai girma. Hakanan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa wanda aka saukar masa da Alƙur'ani ya kasance Jibril alaihi salam yakan zo masa a wannan watan, wato watan azumi, su riƙa yin mudarasa na Alƙur'ani mai girma, ma'ana su riƙa yin musaffa ko kuma zaman wato maimayi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sukan zama tare da mala'ika Jibril a kowane shekara zai sauko masa a watan azumi, ya zo yana maimaita abin da ya karantar da shi a baya. Domin menene? Don azumi wata ne na watan Alƙur'ani. Hakanan Alƙur'ani zikiri ne, yana daga cikin manya-manyan zikiri. Abinda muke nufi da zikiri kuma shine ambaton Allah. Ambaton Allah ba sai in mutum ya yi ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah shine ambaton Allah kawai ba. Yana cikin ambaton Allah, amma ba shine kawai in aka ce zikiri ana nufin cewa mutum ya ce la ilaha illallah ba. Don haka karanta Alƙur'ani zikiri ne daga cikin manya-manyan zikiri da kuma wato ambato da mutum zai yi wa Allah Maɗaukaki sarki. Daga cikin ladubba da kuma ayyuka nagari da Da ya kamata mutum ya kula da su a cikin wannan wata mai albarka shine yawaita yin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin sadaka a wannan watan, musamman kuma lokacin da Jibril alaihi salam zai zo masa. Idan ya zo masa suna mudarasa tare da shi na Alkur'ani mai girma. To ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai wato yawan yin sadaka, hannunsa a sake yake a buɗe, duk wato yawaita yin sadaka yake yi. Ya zo a cikin hadisi inda annabi inda aka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ajwadun nas, kana ajwadan nas. Annabi ya kasance wato ya fi kowa kyauta, ya fi kowa kyauta. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Mafi wato kyauta da yake yi kuma shine lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa, a lokacin yakan yawaita yin sadaka. Shi yasa a lokacin azumi ana so mutum ya yawaita yin sadaka, ka yawaita yin sadaka, musamman kuma fidda zakka. Ko da kuwa zakkan da za ka fitar lokacinsa bai kai ba, kamar misali saura wata ɗaya ko biyu ka fidda zakka, babu laifi ka gaggauto da fidda zakkan don ka fitar da shi a watan azumi. Me yasa? Don na farko buƙatuwa, masu buƙata a watan azumi da kuma son a wadatar da mutane a wannan watan yana da muhimmanci. Shi yasa ake son wato mutum ya yi azumi, mutum ya yawaita yin sadaka, ya fidda zakka a wannan watan. Babu laifi mutum ya gaggauta fidda zakkan ko da kuwa lokacin fitar da ita bata yi ba. Hakanan daga cikin abin da aka kwaɗaitar, yana daga cikin kuma ladabi na azumi, shine mutum ya riƙa ba da abincin buɗe baki. Ko dai ka kira mutane su zo su yi buɗe baki a wurinka, a nan gidanka ko masallacinka ko inda kake aiki, kana iya samar da wani abinci da mutane za su zo su ci don su yi buɗe baki a kai. Wannan yana da kyau sosai. Kaga na farko, in ka yi haka za ka samu ladan kowa a cikinsu, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi: man fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay. Wanda ya ba wani abincin buɗe baki, to yana da ladan wannan wanda ya azumin, ba kuma tare da wani abu na ladan wancan ya ragu ba. Saboda haka in ka yi wa mutane 100 buɗe baki, ka ba su abincin buɗe baki, to kaman ka yi azumin mutum 100 a wannan ranar kenan. To alhamdulillahi, akwai waɗanda Allah ya ba su hali, ya ba su dukiya, ya ba su yadda za su yi. Kamata ya ce a irin wannan lokaci na alkhairi su ciyar, su taimaka mabukata. Ko dai ka kawo abincin a masallaci inda musulmi kowa da kowa zai iya zuwa ya samu ya ci, ko kuma ka kira su zuwa gidanka su yi buɗe baki akan abincin da ka gabatar musu.
Ko da kaɗan ne, ko da a ce dabino ne da ruwa ko zoɓo ko kunu ka bai wa mutane suka yi buɗe baki a kai, ka samu ladansu. Hakanan in abin da kake da shi ba zai isa ba, kana iya haɗa gwiwa da wani, ku haɗa hannu mana tare da wani, ko ku biyu ko uku ko ku 10, don ku samar da asusu na yi ba da abincin buɗe baki. Kaga wannan duk kun samu lada. In kai ba za ka iya yi kai kaɗai ba, to sai ku haɗa hannu tare da wasu, ko da kuwa a dashe za ku riƙa yi. A kowane wata ku riƙa sa wani abu a cikin asusunku, ta yadda in lokacin azumi ya zo zai kasance kun samu wani abu mai ɗan yawa a cikin asusunku, ta yadda za ku riƙa baya mutane abincin buɗe baki. Ina ga wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Sannan akwai wani amfanin kuma, shine ƙara danƙon zumunci. A wannan lokacin duk mai yin wannan zai zama duk wanda kai masa irin wannan, to kuwa banda addu'o'i na alkhairi da za ka samu, ga kuma ƙara samun danƙon zumunci da kuma ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin musulmi, su zama ‘yan uwan juna. Babu bambanci tsakanin mai akwai da mara akwai. Babu bambanci tsakanin mai akwai da wanda ba shi da shi. Babu bambanci tsakanin mai mulki da talaka. Ga kunan gaba ɗaya azumi ya haɗa ku, kuna zaune kan taburma guda, kuna yin buɗe baki. Kaga wannan abu ne mai kyau da zai haɗa zukatan musulmi a kai. Akwai wani abu guda da yake da alaƙa da wannan abin da ya shafi buɗe baki da kuma wato ciyarwa. Ba lallai ba ne idan mutum ya ciyar ko ya ba da abin da za a ci a wurin buɗe baki, ba lallai ba ne a ce sai an san waye ya yi. Wasu suna gudun wai kar su yi haka, gudun riya. To ai yana da sauƙi, kana iya samun wasu ka ba su wannan kayan ko ka ba su kuɗi, ka ce musu a duk lokacin buɗe baki ku sayi irin abu kaza da kaza da kaza don yin buɗe baki. A kowace rana wannan zai ci kuɗi kaza, sai ka yi musu lissafi na wata guda ka ba su, su je su yi wannan aiki na buɗe baki ba tare da an san waye ya yi ba. Ba dole sai an san wane ne ya ba da wannan abinci ba. In kuma kana so, nan ma babu laifi, kana iya fitowa fili a san wane ne kai don ire-irenka su yi koyi da kai. In ka yi wannan da wannan niyyar, shi ma yana da kyau. Don me? Don za ka kwaɗaita wasu ne akan aikin alkhairi. Don haka nake so na yi amfani da wannan dama na jawo hankulan masu hali, kai ba ma sai mai hali ba, gwargwadon dai abin da ya sawwaka a wurinka, ko da kwana ɗaya biyu ne, ko ka kira maƙota ka ba su, ka aika musu cewa ga wani abu na buɗe baki yau. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, yana da kyau ƙwarai da gaske, yana daga cikin manya-manyan alkhairai da zai taimaka mutane. Bugu da ƙari, akwai wasu iyalai da mutum don rashi babu yadda zai yi, azumin zai zo har ya tafi bai samu wani abu mai daɗi da zai sa a bakinsa ba. Kuma shi yana da wato ƙarfin hali da ba zai iya zuwa wurin kowa ba. Zai iya yin haƙuri ya jure wannan rashin ba tare da ya je ya ce wani a bashi ba. To taimakawa irin waɗannan ya fi muhimmanci. Kaga anan shi ba shi ya kawo kansa ba, kai ka je ka nemo inda yake. Wannan shi kansa sai masu himma da masu son alkhairi suke irin wannan bibiyan gidaje da iyalai da suke mabukata ne, amma kuma nauyi da kuma kame kai da dattaku yasa ba sa son su je wurin wani su ce a basu. Sun gwammace su riƙe mutuncinsu, su riƙe dattakunsu ba tare da sun nuna wani ga halin da suke ciki ba. Amma inda kai za ka kai musu ka ba su, da za su karɓa kuma su yi godiya, su yi maka addu'a na alkhairi. Don haka ina jawo hankulan 'yan uwa masu kallon wannan shiri da cewa azumi dama ce ta aikin alkhairi, sawa'un mace ko namiji, a yawaita yin aikin alkhairi. Daga cikin abubuwa na alkhairi da wasu suke yi shine ɗaukan nauyin yaɗa shirye-shirye na karatuttuka da tafsiri masu ma'ana ga al'umman musulmi. Na san wannan mutane da yawa suna yinsa. Har ma za ka ga wani lokaci an zo gidan rediyo ko gidan talabijin babu wuri, gaba ɗaya ya cika. To maimakon a ce kuɗin nan an je don a yaɗa labaru, an je an kai su don yaɗa darussa, sai kuma ba a samu wuri ba, to babu laifi a ɗauke wannan abin da aka kawo a kai wa mabukata, tunda akwai masu bukata. Mutum bai ci abinci ba, yaushe ya saurari wani shiri da ake yi? Yaushe ya samu ya zauna ma bare a ce ya saurari wani shiri? Don haka ƙosar da waɗannan iyalai da ba su abin da za su ci ya fi muhimmanci ƙwarai, duk da cewa yaɗa darussa da kuma sayan filaye a cikin gidan talabijin da rediyo suna da muhimmanci, amma dai kasancewar wato wannan ciyarwa ne na mabukata ya fi shi muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga cikin ladubban azumi akwai mutum ya kame bakinsa, ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye gaɓoɓinsa, kama daga idonsa da kunne da hannu da ƙafa da ciki, duk waɗannan mutum ya kiyaye su. Me yasa? Don in har kasancewan an umarce ka da ka kiyaye waɗannan abubuwan a wajen azumi, to ashe a lokacin azumi sun fi cancanta a kula da su. Mutum ya kiyaye ganinsa, kar ya riƙa kallon haram. Wani za ka gani ana azumin amma babu matan da za ta gitta, duk matan da ta gitta ta gabansa sai ya tsaya ya gama mata kallo. Ko kuma ya je ya buɗe a wato a tasha ta batsa, A cikin talabijin. Ba ma azumi ba, ko ba lokacin azumi ba, haramun ne. Mutum ya tuna mana ni'iman wannan idon, don wannan aka yi idon, ba don wannan kallon haram ɗin ba. Hakanan wajen kunne, za ka ga mutum yana cikin azumi yana sauraren waƙoƙi, balma wani lokacin waƙoƙi na batsa waɗanda ba daidai ba ne. Sauraren waƙe haramun ne, ko ba azumi ba. Ko ba azumi ba, sauraren kiɗe-kiɗe da raye-raye wannan haramun ne, bai dace ba wa musulmi, bare kuma a ce a cikin azumi yake yi. Hakanan wajen zage-zage, za ka ga mutum yana cikin azumi amma shi ne da ƙarya, shi ne da zagi, shi ne da faɗa, babu irin abin da za ka ga baya yi. To ya tabbata a cikin hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai bar zance wato na ƙarya ba, duk wanda bai bar yin ƙarya da ƙage da kuma zantuttuka maras kyau, hakanan da yin aiki da waɗannan maganganu, faɗansu da yinsu da yin aiki da su, in dai har wannan ne aikin mutum a cikin azumi, ya zo a cikin hadisi, Annabi ya ce to Allah ba shi da buƙatan barin abinci da kai da kuma abin sha da kai, don wahala ce. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah shi tsarkakakke ne, baya karɓa kuma sai abin da ke da tsarki da tsafta. Saboda haka azumi ba wai manufa shine kawai mutum ya ji yunwa, ya yi kishirwa, ya yi wahala ba. Wannan ba ita ce manufa ba a cikin azumi sam. Abin da yake azumi, manufan azumi shine tarbiyyantuwa akan halaye na gari. Ka tarbiyyantu, in ka ji yunwa, ka ji kishirwa, ka ji ka galabaita, to sai ka tuna cewa a fa akwai wanda yake shiga cikin irin wannan yanayi a duk shekara, yana cikin yunwa, yana cikin kishirwa, yana cikin wahala. Kaga anan sai ka tuna irin yanayi, ka tarbiyyantu. Sannan a cikin azumi mutum yana tarbiyyantuwa wajen kusanta zuwa ga Allah. Kaga in ya zamana mutum bai kame bakinsa ba, bai kiyaye harshensa ba, bai kiyaye gaɓoɓinsa ba, to kuwa yunwansa da ƙishirwansa ba wai wannan shine Allah yake bukata ba. Mun fahimta ko? Ba wannan shine Allah yake bukata ba. A'a, tarbiyyantuwa akan abin da yake na azumi, waɗanne darussa za ka koya, waɗanne darussa ka koya a cikin azumi, shine babban abin da ake bukata a wurinka. Ba wai ka wahala ba, ita wannan ba ita ce ake bukata ba. A'a, akwai abin da ake bukata nan baya, shine duk lokaci ya zama kana kusantan Allah da ambatonsa, da yawaita ambaton Allah, ka shagaltar da harshenka wajen yin ibada, gaɓoɓinka wurin ka kai su inda suka dace, ka riƙa yin abin da yake da muhimmanci, ka bar abin da ba shi da kyau. Wannan shine abin da ake bukata a wurinmu. Hakanan daga cikin abin da ya kamata mu riƙa kula da shi a lokacin azumi shine mutum ya yawaita yin sallah a cikin jama'a. Yawaita yin sallah a cikin jama'a. Abun takaici, a lokacin azumi za ka ga masallatanmu a cike suke, Amma bayan an ajiye azumi an yi sallah, kaɗan ba da sati ɗaya biyu, za ka ga gaba ɗaya babu mutane. Ina suke? Za ka ga faƙen kewayen unguwan kowane sallah za ga ana cike masallaci, masallaci a cike yake makil. Amma ana yin sallah za ka ga gaba ɗaya ka nemi mutane ka rasa. Shi yasa da aka gaya wa Alhassanul Basri rahimahullah, wato wasu sukan himmatu da ibada a lokacin azumi, amma in bayan an yi sallah sai ka neme su gaba ɗaya ka rasa su. Sai ya ce bi'sal qaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Bi'sal qaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Tur da waɗannan jama'a waɗanda su ba su san Allah ba sai lokacin azumi kawai. Saboda haka mutum ba zai kasance wai don azumi ya ƙare kawai kuma sai mutum ya shiga masha'ansa ba. Ka manta cewa Allahn Ubangijin watan azumi shine Ubangijin sauran watannin. Ubangijin wannan watan azumi da ka kiyaye, ka kiyaye harshenka, ka kiyaye gaɓoɓinka, ka kiyaye duk abin da ake na, wato ka kiyaye gabarin duk abin da yake na mara kyau. Ka manta cewa Ubangijin da ka yi masa wannan bauta shine kuma Ubangijin sauran watannin. Ashe kamata yi a ce ka kiyaye lokutanka gaba ɗaya. Ai baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Tayu ba wannan watan azumin mutuwa za ta zo maka ba. La'alla lokacin da kake cikin gafala mutuwa za ta zo. To ba ubangijin azumin ba ne kuma shine a wannan watan? Shi din dai shi din ne. Saboda ka kar ka ga laifi da kake yi, a'a, ka ga girman wanda kake sabawa. Malamai suka ce kar mutum ya kalli laifi a kullum ya riƙa duban wa yake wa laifin. Wannan zai sa mutum ya riƙa zama ya yi wa kansa linzami. Idan wani ya zage ka ko ya yi maka ba daidai ba a lokacin azumi fa, me za ka ce masa? Za ka ce masa inni sa'im, inni sa'im. In wani ya zo ya maka ba daidai ba, kawai ka ce masa a'a, ni fa azumi nake yi. Ka gaya masa. Misali yanzu ka zo kana tafiya, wani ya zo ya bangaje ka, ko ya zo ya yi maka ba daidai ba, ko ya zage ka. Kaga abin da ya zo a hadisi, fa in sabahu ahadun aw qatala falyaqul inni sa'im. In wani ya zo ya zage ka, ko ya yi maka ashar, ko ya neme ka da faɗa, ka ce masa ni ina azumi. To wannan shine abin da ya dace musulmi ya riƙa mai da hankali a kai. In ka ce kana azumin kuma ya zama gaskiya gaɓoɓinka da kominka ya zama suna azumi, azumi na gaske, ba wai kawai azumi da baki ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mana azuminmu, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan